وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yau ma ya ƙaddari sake haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara albarka ma wannan gari, Allah ya ƙara masa kariya da aminci, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin wannan gari da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Kamar kowace mako, insha Allah yau ma za mu ɗora cikin darasin da muke yi cikin wannan littafi mai albarka, littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na babban malami a Sheikh Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala. Makon da ya gabata mun shiga sabon babi, shine fadlus sabari alal bala. Mun karanta fasali guda uku a cikinsa, yau za mu tashi akan fasali na huɗu, shafi na 292, kuma wannan ne zai zamo darasinmu na 162 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora, ya sanya albarka cikin abin da za mu karanta. Gabanin shiga cikin karatu ɗin, ɗan jan hankali gare mu, kuma dai kusan akan abin da yawanci muke yawan tunatar da junanmu, shine yin taka tsantsan da harshe. Ba daidai ba ne mutum musulmi da littafin Allah da hadisin manzon sallama suka yi masa gargaɗi akan ya iya ma harshensa, kuma ya zamo ya manta da wannan gargaɗi, ya riƙe saken harshensa ba tare da ƙaidi ba. Wannan ba alheri ba ne, kuma ba zai taɓa zama alheri ba. To yana da kyau mu yi haƙuri, mu riƙa bin abubuwa sannu a hankali, komai mu riƙa barin ma'abota ilimi akan abin su riƙa yin magana a kai. Cikin kwanakin nan akwai cece-kuce da aka ɗanyi akan wata matsala ta ilimi da ta shafi aƙida, wanda har da yawa daga cikin waɗanda ba ma'abota ilimi ba sun sa baki a cikin maganan. Ta zamo tsakanin ahalus sunna ana ta yi wa juna raddi, ba bisa ƙa'ida ba, ba bisa ilimi ba. So wannan abu da yake faruwa kuskure ne, kuma ba abin farin ciki ba ne a riƙa samun irin wannan a tsakanin ahalus sunna. Akwai matsala da babban malami a Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya yi magana a kai dangane da kalma ta ahalus sunna, wanda aka samu wasu daga cikin matasa suka yi raddi, kuma da yawa daga cikin gama garima suka yi ta bin wannan abun, sai ya zama dai abin cece kuce tsakanin mutane, har da zagi na rashin mutunci akan matsala ɗin. To wanda ya fara yi wa Dakta wannan martani, ya yi martani ne cikin rashin ilimi da kuma rashin tarbiyya a matsayinsa na ɗalibin ilimi. Bai yi bincike akan abin ba, kawai ya yi martani kuma aka yaɗa shi a midiya.
Faɗa magana ce wacce take duk wani mai karatu akan aƙida ya santa, da ɗaliban da malaman sun santa, ba wata magana ba ce sabuwa ba kuma baƙuwa ba ce. Amma shi wala Allah ko dai ƙarancin bibiyan abubuwan ya sa ya yi irin wannan martani, wallahu alamu, wanda hakan ya zamo abin cece ku ce tsakanin jama'a wanda ba daidai ba ne. Ko matsalan kafin ni in fara ganin ma maganar Dr. Jalo akai, ba ma a wannan shekaran ba, na manta a wani shekara ne, akwai rubutun da na gani na Dr. Ali Muhammad Sani, wanda shi digiri ɗinsa da ya guda uku gaba ɗaya a ƙasar Saudiya akan aƙida ya yi. So yana da rubutun da ya taɓa yi akan wannan matsalan, kuma yadda doktan ya faɗa abin da ya faɗa kenan, tare da kuma abin dama yana nan a cikin littafi, shine kalma akan ahalus sunna. Aka faɗa ahalus sunna tana ɗaukan ma'anoni guda biyu. Akwai ahalus sunna gama gari, gama garin suna. Akwai ahalus sunna wanda yake na ahalus sunna na musamman. Wannan matsalan ta taso ne kuma tun daga rikici akan abin da ya shafi khalifanci tsakanin Rafida da wanda ba su ba. Su Rafida su ne wanda suke kan aƙida ta Shi'a. Su a wajensu khalifa na farko bayan manzon Allah sallama shine Sayyidina Aliyu. Don haka da Abubakar da Umar da Usman radiyallahu anhum a wajensu dukkaninsu wa'annan 'yan kama karya ne, azzalumai ne. Da haka ba su yadda da khalifancinsu ba. To tun daga wannan lokaci aka fara samun saɓani a tsakanin wanda suke da'awan musulunci. Sai ya zamo duk sauran al'umman musulmi kowane ɓangare sun yarda da khalifancin Abubakar, sun yarda da na Umar, sun yarda da na Usman a matsayin waɗannan su ne khalifofi na manzan Allah sallama. Su kuma 'yan Shi'a Rafida su kuma ba su yarda da wannan ba. To shine sai aka rabu biyu, sai ya zama waɗanda suka yarda da khalifancin waɗannan khulafa'ur rashidun guda uku, tun da dama akan Sayyidina Aliyu ne su suke, da haka ba shi a cikin lissafin. A waɗannan uku wanda suka yarda da khalifancin Abubakar da Umar da Uthman, sai su suke kiransu da ahalus sunna. Wanda ba su yarda da shi ba kuma ana kiransu da Shi'a, su ne Rafida, ana kiransu Rafida, su ne Shi'a. Sai ya zama wannan kasan ake magana. Ina fata an fahimta. To idan aka ambaci ahalus sunna a kalma ta gama gari, to duk wanda yake kan wata, ko a wani irin ɗariƙa mutum yake, ko a wace irin firƙa yake, in dai yana amsa sunan musulmi kuma shi baya cikin Shi'a, to ya amsa sunan ahalus sunna. Wannan magana ba yanzu aka fara ta ba, tuntuni tun lokacin wannan rikicin haka aka kasa al'umman musulmi a wannan lokaci ake tafiya. Shine har aka kai lokacin da shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya zo ya yi rubutunsa da ya raddi ma wani ɗan Shi'a da ya rubutu ya yi faɗi maganganu munana akan musulmi, wanda kuma ba wanda ya ƙyale, da wanda suke kan tafarki na salafus salihinan da wanda suke kan wasu abubuwa na bid'an, duka ya haɗa su ya musu ba daɗi. Shine sai Sheikhul Islam ya rubuta littafi ya masa raddi, Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'a wal Qadariyya. To da a wannan littafi da ya zo yake mayar masa da raddi, sai da ya kawo wannan kashe-kashen ahalus sunna. To in aka ambaci ahalus sunna a zaure babba, to da 'yan ɗariƙa Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan Sufiya da Asha'ira da duk nau'ikan ƙungiyoyin nan da suke da'awar musulunci da wanda suke na ɓata, duk sun shiga ciki. Na fata an fahimta, duka sun shiga, saboda su ma duka sun yadda da khalifancin Abubakar da Umar da Usman. Ina fata an fahimta. To amma idan aka zo zaure na biyu, idan ana maganan suwaye ahalus sunna, to wannan kuma su ne ake nufi ahalus sunna, su ne ahalul hadithi wal athar, Su ne waɗanda suke bin abin da manzon Allah sallama ya karantar a cikin hadisinsa sau da ƙafa, ba ruwansu da wani abu saɓanin haka. To waɗannan kuma idan ana maganansu, to duk waɗancan sauran firak ɗin to sai ka yi watsi da su. Su kuma a lokacin an yi watsi da su, da 'yan ɗariƙan sufaye, da 'yan Tijjaniya, da 'yan mu'tazila, jahamiya, asha'ira, wane ne wane ne wane ne duka. Su kuma a lokacin an yi waje da su. Yanzu ana maganan tsantsan ahalus sunna, su ne ahalul hadis. Ina fata an fahimta. To wannan magana kamar da na faɗa, Shekul Islam Ibn Taimiyya ya kawo nasu da da littafin mamantawa ne da shi. Dan ni wannan littafin ina tare da shi sama da shekara 15. Bayan shi malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce da suke tabbatar da irin wannan fahimta, cewa in ana maganan ahalus sunna a tarihin musulunci a cikin wannan al'umman, to ana magana ne kashi biyu. Akwai ahalus sunna na gama gari, in an ɗauko wancan matsala na rikicin khilafa na Abubakar da Umar da Usman, da kuma waɗanda suke ganin ba su cancanta ba kenan tsakanin musulmi da kuma su 'yan shi'a. Sai kuma ahalus sunna khas khawas, tsantsan ahalus sunna kenan, wanda su ne ahalus sunnati mahaba. To in ana wannan kuma, to lokacin ne kuma duk wanda yake da wani ibada da ya ɗauko ya tsuru da shi a wata tafiya tashi, kuma ƙirƙirarriyar ibada ne, to a lokacin yanzu shi baya cikin wannan ahalus sunna. Da haka da 'yan maulidi, da 'yan wazifa, da 'yan lazimi, da 'yan wace tsiya, da 'yan tawili akan asma'ullahi wa sifat, duk a lokacin irin waɗannan to an yi waje da su, ba sa cikin wanda ake magana a matsayin ahalus sunna a wannan ma'ana ɗin. To jan hankalin shine duk irin waɗannan matsalan in suka taso mu riƙa yin taka tsantsan, musamman mu da yawan mu wasu ba ma iya buɗe littafin dami, musamman ina abin yake ba. Littafin ma baka taɓa jin sunansa ba, baka sanya yake ba. In an kawo gaban ka an ce buɗe wajen, ba za ka iya buɗowa ba, balle ma a ce ka kai ka karanta har ma ka fahimta. To naka a wanne lokacin da ake magana ake cewa wane ya ce kaza a littafi kaza, wane ya ce kaza, sai ka ja baki ka yi shiru. Naka kawai shine ka saurari wancan, ka saurari wancan. In dai kana saurara da nufin neman fahimta, Allah zai ganar da kai waye ya faɗi gaskiya. Amma kai ma ka ɗauki hannu ko alƙalami ko ka buɗi baki kai ma ka faɗi ra'ayinka ka yi martani, to lallai za ka riƙa kutsawa kana cin mutuncin mutane ba bisa hakki ba, kuma Allah ba zai yafe ba. Saboda hakkin ɗan adam ne ka yi kutse a ciki, balle kuma mas'ala da ta shafi malamai yana da hatsari. Duk mutumin da yake ɓatanci wa malamai baya gamawa lafiya, kowaye shi. Domin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya sifanta mutum ya ci naman ɗan uwansa musulmi kamar ya ci naman sa ne bayan ya mutu. To idan kuma wanda kake yin gibansa, kake zama kake gulmansa, kake faɗan laifuffukansa malami ne, to kamar kana cin naman ɗan uwanka musulmi ne wanda yake da guba. Ka san ko ba wanda zai ci guba ya rayu. To duk mutumin da yake zagin malamai to ba zai taɓa yin kyakkyawan mutuwa ba, sai ya yi mummunan ƙarshe, domin ya ɗebo wa kansa laifi da zai halakar da shi. Yadda ka san duk wanda ya ci guba, guban kashe shi take yi, to haka nan duk wanda yake zagin malamai, wannan aibin zagin malaman sai ya jefa shi cikin halaka, sai ya yi mummunan mutuwa. Da haka mu yi taka tsantsan, mu riƙa bin abubuwa a hankali. Komai ka bari matakin ka kai kan gaban, to in da a tattauna da kai, kai ma sai a tattauna da kai. Amma lokacin da baka kai ba, ka zama mai sauraro, kuma ka roki Allah ya ganar da kai a cikin ɓangarorin da ake tattaunawa. Ka roki Allah ya sanya maka yarda, fahimta da yarda da karɓan abin da yake shine daidai a cikin saɓani. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya mana jagora. Abu na biyu shine, duk da dai da na bari sai ran da za mu fara gabatar da matsalan sai in yi sanarwa akai, amma dai tun da gaba ya zo, dan ina tahowa ma na ji waɗansu suna hira akan matsalan. So insha Allahu akwai wani ɗan ƙaramin littafi da ɗaya daga cikin malamanmu a wannan jiha na Bauchi ya rubuta, Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe, Hafizahullahu ta'ala, dangane da matsalan da ta shafi haɗa sallah a dalilin ruwan sama, saboda bazara ta kunno kai, cece ku ce yana yawaituwa tsakanin mutane, kowa yana da abin da zai faɗa, da mai ilimin da wanda ba mai ilimin ba, da wanda ya kai ya faɗa da wanda bai kai ya faɗa ba, da wanda zai iya buɗe littafi ya karanta maganganun da wanda ba zai iya ba, kowa mai fatawa ne. To wannan matsala ta yawaita, don na san tun wajen shekara 20 na san cikin garin Bauchi na cikin inda aka mayar da shi kai ka ce sunna ma shine haɗa sallah tsakanin dalilin hadiri ko ruwa tsakanin azahar da la'asar da magariba da isha. Duk ƙasan nan ban san wani waje ba, ko dan ni ƙaramin mai yawo ne, ban san garin da aka mai da haɗa sallah ya zamo kamar shine asali ba kamar cikin garin Bauchi. To abin ya yi munana, ya zafafa har ta kai ga ana wasa da sallah. Wannan dalilin ya sa shi malam ya rubuta wannan littafi, ya samu ya masa suna Fiqhul Jam'u Baina Salataini min Ajalil Matar. Fiqhun kenan fahimtan haɗa salloli guda biyu a dalilin ruwan sama. Ya rubuta shi wanda ya masa bibiyi abubuwan da malam ya rubuta, ya masa muraja'ar littafin kenan, ya kalli abin da ya rubuta da dalilan da ya kawo. Shine ɗaya daga cikin malamanmu shi ma dai a cikin Bauchi ɗin, shine a Sheikh Sha'aya Uyusha'u Ahmad hafizahullahu ta'ala. Shi ya bibiyi wannan abu, wanda kuma da yawa daga cikin abin da malam ya kawo, in ba mu manta ba, akwai lokacin da dama na taɓa yin magana akan wannan matsala, na kawo waɗansu littattafai na bayanan malamai a kai. To da yawa daga cikin abubuwan da na duba abin da malam ya rubuta, ya yi ishara zuwa ga waɗannan littattafai ɗin. So insha Allahu zan faɗi ran da za mu fara da kuma a wani lokaci ne za mu iya za mu sa don mu riƙa yin karatun shi, saboda duk lokacin da mutum matsala ta zo da ake maganan haɗa sallah ko rashin sa, to daga nan sai shi da kanshi sai ya ga wannan yanayin ya kai in haɗa sallah ko bai kai ba, saboda kar ka yi wasa da ibadanka ka je kuma ka samu matsala, kuma kar ka zama mai tsanani ya zama saukin da aka baka baka karɓa ba. Da haka fahimtar matsalan tana da muhimmanci, tana da muhimmanci. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya tabbatar da mu akan daidai da kuma aikata daidai. Abu na ƙarshe kafin shiga karatun shine albishir da zan yi mana, kamar da muka yi magana akan buƙatan samun ƙara sayan mic saboda ɗaukan karatu da muke yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu iko an siyo shi, amma saboda bai iso da wuri ba, ba a riga an yi masa caji ba, yasa ba a fara amfani da shi ba. Amma dai insha Allah ranar Juma'a za mu fara amfani da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana, ya sanya mana a mizanin ayyukanmu na alkhairi. Malam ya ce as-sabru khairu ata'in wa a'zamu ni'matin. Fasali na huɗu kenan ko? Haƙuri khairu ata'in shine mafi alkhairin kyauta. Kenan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake ba wa ɗan adam, to mafi alkhairinsa shine haƙuri. Wa a'zamu ni'matin kuma shine mafi girman ni'ima. Kenan idan muna tun yana so ya san wace kyauta ce tafi alkhairi, sannan wace ni'ima ce tafi girma, to ya dubi wanda Allah ya bashi haƙuri. Duk wanda Allah ya maɗaukakin sarki ya bashi haƙuri, to ya bashi kyauta mafi alkhairi. Duk wanda Allah ya azurta shi da haƙuri, to ya yi masa ni'ima mafi girma. Me ya hujjan malam akan wannan? Malam ya ce fa fi sahihaini an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala inna nasan min al-ansari sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa'atahum, thumma sa'aluhu fa'atahum, thumma sa'aluhu fa'atahum hatta nafida ma indahu, faqala ma yakunu indi min khairin falan addakhirahu ankum, wa man yasta'fif yu'iffuhu Allah, wa man yastaghni yughnihi Allah, wa man yatasabbar yusabbiruhu Allah, wa ma utiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a min as-sabr. Wannan hadisi malam ya ce yana nan cikin Sahihul Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihima.
An karɓa hadisin ta wajen sahabi Abi Sa'id Al-Khudri, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Ƙala ya ce, inna nasan min al-ansar, ya ce lalle waɗansu mutane cikin mutanen Madina. Sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan waɗansu sahabbai cikin sahabban manzon Allah sallama 'yan garin Madina, wanda su ake kira ansar, suka zo suka tambaye manzon Allah sallama wani abu, suka roƙe shi. Fa'atahum, da suka roƙe shi sai ya ɗauka ya basu. Thumma sa'aluhu, sannan sai suka sake roƙonsa. Fa'atahum, ya sake basu. Thumma sa'aluhu, sannan suka sake roƙonsa. Fa'atahum, ya ɗauka ya basu. Hatta nafi da ma indahu, ba su gushe ba dai suna roƙon shi yana basu har sai da abin da yake wajen shi ya ƙare. Faƙala, bayan abin ya ƙare sai ya ce da su, ma yakunu indi min khairin, ya ce babu wani abu da zai kasance a wajena na alkhairi, falan addakhirahu ankum, ba zan iya ajiye shi in hana ku ba. Kenan duk inda da wani abun ba wannan ba da yake tare da ni, ba zan iya ajiye shi wa in ce bari a'a sai gobe in baku ba, ko sai an jima in baku ba, a'a zan yi ta baku din. Wannan ishara ne da yake tabbatar da cewa kenan abin da yake wajen manzon sallama a lokacin ya kare gaba ɗaya. Tun daga shi har ya faɗa musu cewa babu wani abin da zai rage a wajena na alkhairi face na ɗauka na baku, ba zan yi jinkirin ɗauka in baku ba. Bayan ya faɗa musu wannan sai ya musu nasiha. Mecece nasihan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi musu? Shine sai ya ce musu, to ku sani, wa may yasta'fif, duk mutumin da yayi ƙoƙarin kamewa a ƙashin kansa, ya nema wa zuciyarsa haƙuri da rashin roƙo, ya kame bai je ya yi roƙo ba, shine al'iffa, kamewa ba tare da yi roƙo ba, to yu'ifuhullah, Allah Maɗaukakin sarki zai sanya shi ya zamo mai kamewa ɗin. Kenan a ƙashin kanka idan ka yi ƙoƙari wajen hana zuciyarka yadda da ɗabi'ar roƙo, to Allah Maɗaukakin sarki zai taimake ka wajen kamewa ɗin, ba za ka yi ka je ka yi roƙon ba. Shine wa man yasta'fif yu'ifuhu Allah. Duk mutumin da ya yi ƙoƙari wajen hana zuciyansa, ya hana ransa roƙo, to Allah Maɗaukakin sarki zai taimake shi wajen kamewa daga yin roƙon. Wa man yastaghni, dukkanin mutumin da ya wadatu da kansa, kenan yayi ƙoƙari wajen bayyanar da wadatuwansa akan abin da yake hannun mutane, bai nuna wa mutane shi mai buƙatan abun hannunsu ba ne, a'a, bal kullum abin da yake bayyanawa cikin al'ummarsa shi mawadaci ne. Ba dai sa tsimma don a gan shi a ce yana buƙatan taimako ba. Zai iya sayan mudu 10 na abinci ya shiga da shi gida, ba zai riƙa sayan mudu ɗaiɗai kullum don a gan shi da leda a ce kai wane yana cikin halin ƙaƙanika yi ba. Idan aka zauna ana hira da shi, kalmomin da za su riƙa fitowa a bakinsa kalmomi ne na godiyan Allah, na nuna cewa asirinsa a rufe yake. Ba zai riƙa furta kalmomi da za su riƙa nuna cewa kai wane yana cikin wani hali ba, wani yanayi ba, wani hali na kunci ba. Ina fata an fahimta. Shine wa mai yastaghni, duk mutumin da ya bayyana wa al'umman da yake raye da shi wadatuwarsa. A suturanka ka nuna wadata, kar ka bayyana talaucinka har a gano kana cikin talauci. A cikin maganganunka, wajen sayan abin da za ka saya, kada dan iya abin da kake iya yi kaza ne ka nuna har mutane su gano iya ƙarfin tattalin arzikinka kenan.
A ka riƙa yi ta yanayin da in wani ya gani zai ɗauka bayan wannan akwai wasu tari a gida. Na fata an fahimta. Ana fi sabilillahi 2,000 ne a aljihunka, amma saboda muhimmancin abin da za a yi da kuɗin, ko wanda ka gani yake buƙatan a taimake shi, ganin buƙatansa ya zama za ka iya cire ₦1,000 a ciki. Kar ka yi ta ƙoƙarin nemo ₦50 ko 20, ka cire ₦1,000 ka bayar. Kaga wanda yake tare da kai zai ɗauka akwai wajen irin 100,000 nan ne a aljihunka, ko kuma ka ɓoye kamar 100,000 a gida, alhali kuma iya 2,000 kake da ita, amma yanzu ka cire ₦1,000 kai me ka miƙa. Kaga ka nuna me kenan? Ka nuna wadatanka, ka bayyanar wa mutane da me? Da wadatanka. Shine wa man yastaghni to yughnihi Allah. Shi ma wannan Allah Maɗaukakin sarki zai wadata shi. Kenan Allah ta'ala zai sanya shi ya zama wadatacce a zuci. Don babu wadata mai albarka kamar wadatan zuci, babu talauci mai musiba kamar talaucin zuci. Irin talaucin ɗan Najeriya ko? Talaucin ɗan Najeriya yawanci na zuci ne, ba talauci ba ne na haƙiƙa. Da yawa talaucin na zuciya ne, abin da yake hannunsa ya kai shi ma ya ɗauka ya bayar, amma a shi ma yanzu yana jira a bashi ne. Yana da buhun shinkafa a ɗaki da buhun masara a ɗaki, amma an zo ana raba tallafi na 2.5 kg, shi ma ya je a yi me? A bashi. Yanzu wannan ya nuna wadata? Bai nuna ba. Lam yastaghni. To wannan matsalan zai sa falan yughnihi Allah, Allah ba zai sa masa wadatan zuci ba. Amma ina da mudu 10 a gida na shinkafa, wani ya zo yana raban mudu biyar biyar, me zai kai ni inda yake? Ko ya aiko min da shi sai raba ma wasu. Wannan ita ce alaman wadatan zuci. Kana da ₦50,000 rokashi naka, baka da wata damuwa da ita akan, baka da wani damuwa akan ta a gidanka. Ka gama biyan kuɗin makarantar yaranka, an koma hutu. Ka yi cefanen gidanka, kana da 50,000, an zo ana raban dubu goma goma, me za ka yi da ita? Ko an turo maka da ita sai ka miƙa ma wani. Shikenan, da ka huta. Kuma idan mutum ya kuskure ya sabarwa kansa da rayuwa da kayan kyauta, to kan yi wasa wallahi zuciyarsa sai ta mutu. Kuma ƙarshe sai ya zamo mai gaba da ƙiyayya da mutane, saboda ya zamo mai sa rai. Duk lokacin da ka zama mai sa rai da abin da yake hannun mutane, to idan ka sa rai da wane yana rabo zai baka, idan bai baka ba, me za ka ji a zuciyarka? Sai ka ji ƙaiƙayi, sai ka komo kana gaba da mutum ba bisa haƙƙi ba. Sannan ka kai ka yi abu ba za ka yi ba saboda kana tsammanin ai yanzu lahiya ta karato, ai honorable wane ko distinguished wane ko Alhaji wane ko his excellency ai zai raba kayan abubuwan lahiya, da haka ba zan yi gaggawan saya ba, zan jira sai an ayi rabo. Kana da kuɗin saya amma kana jiran wancan. Me dalili? Baka wadatu, baka nemo a ƙashin kanka, baka nemi hanyar wadata ba, da haka Allah bai wadatar da kai ba, sai ka zama kwaɗayayye mai jira. Haka da yawa mutane suke fama da irin wannan matsalan akan abubuwa da yawa. Wani kuɗin makarantar yaron shi nema saboda ya ji ai ɗan shi zai zaina neko, yana tsammanin wani ɗan siyasa zai biya kuɗin registration ɗin yara, da haka shi yana da kuɗin biya ba zai biya nashi ba, yana jira na banza ta zo dan yayi me? Dan ya sa sunan ɗansa. Ya manta da marayun da suke cikin garinsu, da makwabtansa, da a cikin danginsa, da 'ya'yan talakawa, da 'ya'yan da iyayensu sun tsufa ba su da ƙarfin da su iya musu komai, duk irin wannan gasu nan burjik. Yanzu shi da ya fi ƙarfin abin shi ne yake so ya sa ɗansa. To wannan ita ce ɗabi'an ɗan Najeriya, sai wanda Allah ya tsare, 'yan ƙanƙani. Amma aksarin ɗan Najeriya wannan ita ce halinsa. A nan jihar Bauchi fa wani ba musulmi ba ya zo ya buɗe makaranta ta marayu, amma sai gashi aka waye gari masu ƙarfi wanda sun kai in ana biyan kuɗin makaranta miliyan 10 ma yaro a shekara sun kai su biya, su suka cika makarantar, ƴaƴan suka cika a makarantar saboda tsaban zalunci.
Yanzu duk yawanci da yawa 'yan siyasa idan wannan lokacin ya zo, maganan JAMB, maganan NECO, maganan NECO me da sauransu suna biya, amma duk sai ka ga 'ya'yan masu ido da kwalli su ake biyawa. Wanda ya kamata a biya a sa sunansu ba za a saka sunansu ba. Yanzu wani abu na ga ake ta cece ku ce akai wani wai fom, wani wai abun raba magani. S ne wai? SMC. Shi ma kyauta fa ake rabawa a ɗebi mutane. Ka je ka yi wahala ma ka yi ta yawo a kana gararan ba a titi, a tsammanin da a baka wani abu a ƙarshen wata, a yi wata uku wani abu ana yi. Wai ana sayarwa har 70,000. Wai an ce ma wai yanzu abin ya ƙure, wani a 100,000 ma in ya samu zai biya. A kai ka wata duniyan. Allah ya kyauta. To wannan ita ce ɗabi'an da da yawa mutanenmu suke ciki. Duk abin da aka turo da shi don al'umma su amfana, wanda aka turo domin su, ba za a bar su su amfana ba. Wanda suka fi ƙarfin abin su suke yi saboda sun sa wa kansu talaucin zuci, kwaɗayi. To Allah ba zai taɓa wadatar da mutum ba. Duk lokacin da aka ce maka ga wani abu da za a bayar na kyauta ko na tallafi, kai ka fi ƙarfin abin kuma kana jiran sai an baka, kana so kai da ka amfana da abin, wanda ya cancanta yake da buƙatan abin ba za ka bar shi amfana ba, to wallahi har ka mutu ba Allah ba zai wadatar da kai ba. In ka fi Dangote kuɗi, kullum ka kwanta bacci lissafin ya da ka yi daga dala kaza ka koma dala kaza ne, kullum abin da za ka riƙa kenan, kuma har ka mutu ba za ka gode wa Allah ba. Balle har ka samu nutsuwan da za ka yi aikin alkhairi da dukiyan, har ka samu nutsuwan da za ka bauta wa Allah, har ka yi abin da ya dace a rayuwa, ba za ka iya ba. To mai yastaghni yughnihi Allah, duk mutumin da ya bayyana wadatuwansa wa al'umman da yake tare da su, to Allah Maɗaukakin sarki zai sanya masa wadata a cikin zuciyarsa. Saboda ai mun karanta a baya ko, laysal ghina an kathratil ard, ba wadata ba ne Allah ya baka yawan kadarori, kana da kamfani kaza, kana da filaye kaza, gidaje kaza, shaguna kaza, wace tsiya kaza, motocin haya kaza, hannun jari kaza, ba wannan ba ne wadata inji manzo sallama. Manzo Allah ya ce abin da ake nufi da wadata ginan nafs, shine Allah ya baka wadatan zuci. A zuciyarka kullum in ka waye gari Allah ya baka abin da aka karya a gidanka, ka ji cewa duk duniya babu wanda yake da wadata da yanci kamar ka. Kai da kanka ne fa da ka gamsar da kanka wannan. Ka ji cewa Allah ya baka izza da wadata sama da kowa a duniya, saboda gari ya waye Allah ya baka kaci. Me bambancinka da wanda yake da sto 10 na abinci? Shi ma ba iyakacin gari ya waye karya ba ne? To ya karya ka karya, sai me? Rana ta yi Allah ya baka abin da ka yi cefa ne ka ci a gidanka, ka ji cewa duk duniya ba wanda ya kai ka wadata a wannan lokacin. Ka fi kowa wadata kuma ka fi kowa ‘yanci. Haka idan dare to ka zamo haka, sai ka ga ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Amma an ci da safe ka ɗaga wa kanka hankali, yanzu to wannan irin rayuwa kana ta ƙorafi, a bawan Allah ba za ka huta ba. Duk wanda da ka je kuma kana koka masa ba zai iya yaye maka wannan damuwan ba, ko ya isa? Wani ma sai ka gama kokawa ya faɗa maka bakar magana, in ka tashi ya sa faifayenka ya ci gaba da ɓata ka. Me ya kai ka jefa rayuwanka cikin wannan yanayin kaskancin? Allah bai kaskantar da kai ba, ka kaskantar da kanka. Sannan manzon sallama ya ce wa may yatasabbar yusabbirhu Allah. Duk mutumin da yayi ƙoƙari wajen neman haƙuri, kenan yayi ƙoƙari wajen haƙurtar da kansa, ya tarbiyyantar da zuciyansa yin haƙuri, to a lokacin da mutum ya yi wannan, yana neman dacewa a wajen Allah Maɗaukakin sarki na kasancewa cikin masu haƙuri, to yusabbirhu Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai sanya shi ya zamo mai haƙuri, sai ya zamo cikin bayin Allah waɗanda suke masu haƙuri akan abubuwa da yawa. Sai a masa abubuwa 100, wala Allah kai kana wuni da tare da shi ma baka taɓa ji ba. A masa abu 100 wanda Kowanne mai zafi ne, mai ƙuna ne, mai taɓa zuciya ne, amma yana ta haɗewa yana shanyewa, yana ta haɗewa yana shanyewa. Wanda ya fi kowa kusanci da shi ba tare da ya san abubuwan da suke faruwa ba. To wannan kau da kai da yake roƙon Allah haƙuri, shine Allah Maɗaukakin sarki ya masa wannan kyauta, sai ya zamo cikin wanda Allah ya masa baiwa da haƙuri ɗin. Sai manzo Allah ya ce to ku sani, wa ma utiya ahadun ata'an, babu wani mutum ɗaya tak da aka yi masa wani kyauta khairan, kyautan da ya fi alkhairi, wa ausa'a, ya fi yalwa da wadatuwa, mina sabri, kamar haƙuri. Duk wanda Allah ya masa kyautan haƙuri, to Allah ya haɗa masa alkhairin duniya da lahira ya bashi. Haƙuri da muke ganinsa, wato duk yadda kake tunani akan sha'anin haƙuri, matsayin haƙuri ya wuce nan. Matsayin haƙuri ya wuce duk abin da kake tunani. Duk wani mataki da ka gani mutum ya kai na nasara, wallahi bai kai ba sai da ya haƙuri. Duk matakin da ka ga mutum ya ci na nasara a rayuwa, ko na samun, ko akan wata sana'a, har ka ga yanzu ana kallon shi akan wannan sana'a ana cewa wane ya iya, ko a kasuwa har ka ga ana lissafin wane ɗan kasuwan abu kaza ne, ko a karatu kaji ana ce ai wane ya iya, ya san ilimi kaza, ko a matsayi kaji an ce wane ya kai mataki kaza, to wala duk bai kai wannan matakin ba sai da ya haƙuri. Waɗannan abubuwa duka Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari cikin Alƙur'ani mai girma, sai an yi haƙuri ake cin nasara. Sannan manzo Allah sallama shi ma a cikin hadisi ya faɗa mana sai an yi haƙuri ake me? Ake cin nasara. Shi ya sa ma ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallama yake faɗin cewa misalin imani da haƙuri a jikin ɗan adam shine kamar misalin gangan jiki da kayi. Ɗaya zai yi amfani in babu ɗayan? Eh? Yanzu mutum ne gashi lokacin da yake da gangan jiki da kayi a tare a haɗa a jikinsa, sunansa me? Mutum, har ma ka kira shi ya amsa. Haka ne? Amma lokacin da aka fille kayin ya faɗi, ko da yana motsi, me da a ce masa? Ya ce Allah ya ji ƙanshi. Duk da motsin da yake mutacce ne shi. Me dalili? Saboda an raba abubuwa guda biyu da ba sa rabuwa. In dai aka raba su to sun zama wata suna daban. To haka imani da haƙuri yake. Daga lokacin da mutum ya rasa haƙuri, to imanin ma zai rasa shi. Yanzu sallah da mutum yake yi, me yasa ka iya haƙuri kake jurewa kake salloli guda biyar a kowane wuni? Ai sai da ka yi haƙuri. Wanda ya kasa haƙuri fa yana yi? Baya yi. Shi gani yake haɓa kullum kullum shi ba zai iya wannan abin ba. Duk lokacin da ka ji mutum ya ce ba zan iya kaza ba, me ya kai shi ga kasa iya kaza? Gazawa. Gazawa kuma shine me? Rashin haƙuri. To haƙuri kyauta ne mai girma. Duk abin da kaga mutum ya samu a rayuwa sai da ya haƙuri. Duk abin da mutum da ya je ya samu a lahira ba zai same shi ba sai ya yi me? Sai ya haƙuri. Shi yasa manzon sallama ya ce wa ma utiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a min as-sabri. Ba a taɓa yin kyauta mafi alkhairi ma wani mutum, kyauta mafi yalwa ma wani mutum ba kamar haƙuri. Allah ka sanya mu cikin bayi masu haƙuri. Kuma wannan shine mahallin shahid da yasa malam ya ce as-sabr khairu ata'in wa azamu ni'ma. Haƙuri shine mafi alkhairin kyauta kuma sannan shine mafi girman ni'ima. Allah ya sanya mu cikin bayinsa masu haƙuri. Sai hadisi na gaba, a fasali na biyar, malam ya ce as-sabru yarfa'u darajat. Haƙuri Yana ɗaukaka darajoji. Kenan idan mutum ya zamo mai haƙuri, to ba wai daraja ɗaya za a ɗaukaka maka ba, a'a, da ka samu ɗaukakan darajoji. Kenan kai kanka baka san iya mataki na ɗaukakan darajar da za ka samu ba a dalilin me? A dalilin haƙuri. Mala ya ce rawa Abu Dawud wa sahul Albani al-Lajlaj al-Amiri qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu innal abda idza sabaqat lahu min Allahi manzilatun lam yablugha bi'amalihi ibtalahu Allahu fi jasadihi aw fi malihi aw fi waladihi. Qala Abu Dawud zada Ibn Nufail thumma sabbarahu ala dhalika thumma ittafaqa hatta yublughahu almanzilata allati sabaqat lahu min Allah ta'ala. Wannan hadisi Imam Abu Dawud rahmatullahi alaihi shine ya fitar da shi. Sannan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin rahmatullahi alaihi daga Lajlaj Al-Amiri radiyallahu anhu. Ƙala ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ƙulu. Ya ce, na ji manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi yana faɗin cewa, innal abda, lallai shi bawa mutum kenan, idza sabaqat lahu min Allahi manzilatun, idan ya zamo ya gabata a gare shi cewa yana da wani matsayi a wajen Allah, kenan Allah madaukakin sarki ya rubuta wa bawansa wani matsayi tun fil azal cewa ga matakin da zaka kai na ɗaukakan daraja a wajen Allah. Ba ana nufin shugabancin duniya ba ne, a kar ka damar da kanka da wannan hayaniyan. Ana magana ne matsayi irin na lahira, matsayi a wajen Allah. To idan Allah maɗaukakin sarki ya riga ya rubuta maka wani matsayi a wajensa, amma kuma sai aka samu lam yablugha bi amalihi, shi wannan bawan bai kai wannan matakin da aikinsa ba. Darajan bawa a wajen Allah Maɗaukakin sarki shine zai samu mataki na 50 na ɗaukakan daraja a wajen Allah. Ayyukansa kuma ba su wuce su tsaye da shi a mataki na 30 ko 40 ba. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki idza qada qada'an fa innahu la yurad. In yayi hukunci baya waiwaye, baya komawa da baya canja shi. Idan har Allah Maɗaukakin sarki ya baka matsayi kaza, to wannan matsayin sai ka kai. Sai ya haɗa ka da dalili da sababan da daka bi su ka cimma wannan matsayin da ya rubuta maka. Na fata an fahimta. Kyauta na Allah kenan. To Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta wa bawa misali zai samu mataki daraja na 50, sai gashi ayyukansa ba su wuce ya tsaya a mataki na 30 ko 40 ba. To me zai faru? Ibtalahu Allahu fi jasadihi. To sai Allah ya masa jarabawa a gangan jikinsa. Lafiyanka kalau sai ya jarabce ka da rashin lafiya. Kana ji ya jarabce ka da kurumta. Kana gani ya jarabce ka da makanta. Kana da hannu biyu ya jarabce ka da rashin ɗaya. Kana tafiya lafiya kalau ya mai da kai gurgu. Da yayi sun matawa sadaci sai su zo su daidai tsakanin jarabawan nashi da matsayin da da bai samu ya cike ba, har sai ya zama jarabawan musiban bala'in ta yi ta ɗaukaka darajansa, ta dace da iya giɓin da ya samu na mataki ya cika mataki na 50 ɗin nan da muka buga misali da shi. Shine hatta yublighahu almanzilata allati sabaqat lahu min Allah ta'ala. Hakan sai ya riskar da shi wancan mataki da Allah Maɗaukakin sarki tuni ya rubuta masa. To kun ga wannan hadisin shi ma yana ƙara nuna mana falalan da yake cikin me haƙuri. Ashe idan Allah ya jarabce ka da wata matsala a jikinka, A matsayinka na mai imani, abin da ya kamata ka fara hararowa shine akwai hikimar Allah na wannan jarabawa. Ka fara tunanin ba mamaki darajar da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta maka na gidan aljanna, duk sallanka da azuminka da karatun ƙur'aninka da kaza da kaza da sadar da zumunta da sadakokinka, su ne suka gagara kai ka wannan matakin. Shi yasa yanzu Allah sai ya maka jarabawa a cikin jikinka. Jarabawan da ka samu a dukiyarka, sai ka kaddara wa kanka da yiwuwar matakin da Allah ya rubuta maka na gidan aljanna, ayyukanka ne su gagara kaiwa, akwai giɓi. Shi yasa Allah ya jarabce ka cikin dukiyarka don wannan jarabawan ta zamo ta cike maka abin da ya tauye na wancan matsayin naka. Hakanan idan Allah ya jarabce ka cikin 'ya'ya, shi ma abin da ake so ka kaddara kenan a zuciyarka, matakin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta ya maka, aikinka ba zai kai ka ba. Shi yasa Allah ya turo maka wannan bala'in a cikin ɗanka don ka yi haƙuri, sai Allah ya cike maka wannan, da wannan haƙurin ya cike maka giɓin da ka rasa, wannan gurbin ya zamo an cike maka ka kai wancan mataki ɗin. To wannan hadisin shi ma har yanzu dai kwaɗaitarwa ne akan haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu haƙuri. Sai fasali na shida, malam ya ce as-sabru inda faqadil ahbabi jaza'uhul janna. Haƙuri a yayin da mutum ya rasa masoyansa, sakamakonsa shine aljanna. Mutum ya yi haƙuri saboda ya rasa wani cikin masoyansa, to sakamakon wannan haƙuri ɗin shine aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Mala ya ce dalilinsa shine rawal Bukhari an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala yaqulu Allah ta'ala ma li abdil mu'mini indi jaza'un idza qabadtu safiyahu min ahli dunya summa ihtasabahu illa aljanna. Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi fitar da wannan hadisi, hadisin Abi Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Ya ce lallai manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce ya Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana faɗin cewa mali abdul mu'mini, bawa na mumini bai da komai indi a wajena jaza'un wanda zai zamo masa sakamako. A wani yanayi? Iza qabadtu safiyahu min ahli dunya, idan na ɗauke na karɓe masa masoyinsa daga cikin mutanen duniya, wanda kake so, mahaifinka, mahaifiyarka, ɗanka, matarka, abokinka, amininka, malaminka, wani wanda kake so kake ƙauna, ƙauna ta don Allah. Allah ya haɗa ka da iyaye mutanen kirki masu ɗora ka akan ayyuka na alkhairi, sai Allah ya ɗauke wani daga ciki ko ya ɗauke su duka. Allah ya haɗa ka da mata mai taimakonka akan ayyuka na alkhairi da tarbiyyan 'ya'ya da karatunsu, Allah ya ɗauke ta. Allah ya maka kyauta da ɗa mai son karatun alƙur'ani, mai son addini, mai biyayya wa iyaye, mai hidimta musu, Allah ya ɗauke shi. Allah ya maka kyauta na aboki amini wanda yake damuwa da damuwanka, kuka haɗu da shi wajen hidiman addini, Allah ya ɗauke shi. Allah ya haɗa ka da malami mai son gaskiya da faɗa maka gaskiya da sauke amanan ilimi, kana sauraronsa, kana fahimta, in damuwa ta zo za ka nemi fatawa ya baka fatawa ta amana ta gaskiya, Allah ya ɗauke shi. Duk irin waɗannan mutane idan Allah ya haɗa ka da wani a cikinsu, ko mai gidanka a kasuwanci ko wajen sana'a, mutumin kirki mai tausayi marar mugunta, Allah ya ɗauke maka shi. Ko yaron kasuwanka mai amana, Allah ya ɗauke shi ya karɓi rayuwansa. To yayin da wannan abun ya faru da kai, Allah Maɗaukakin sarki ya ce to a faɗa maka baka da wani sakamako da zai yi maka in har ka yi haƙuri yayin da aka ɗauke maka ɗin nan, ya zamo summa tasabahu, ka yi haƙuri ka nemi ladan Rasa shin nan da kai a wajen Allah, illa aljanna, baka da wani sakamako sai aljanna. Yanzu da yawan ƙarƙashin bayanin da na yi dangane da abin da yake faruwa a wajenmu, musamman ire-irenmu ɗaliban ilimi masu ƙarancin ilimi a daga ciki, na azarbaɓin yawan yin magana akan matsaloli, kowace matsala a tattauna ta, ya sa wannan ya ja hankali na akan abubuwa da yawa. Mutane suna da ƙorafe-ƙorafe akan waɗannan kaya da muke da shi na midiya, cewa me yasa kayan ba a ɗaukan karatukan kowa da kowa, sai karatuna shine kawai ake ɗauka, sai kaza sai kaza da makamantansu. Abin da nake so in faɗa mana shine kowa an ka ga yana yin abu yana da manufarsa. Ni a rayuwa daga cikin abin da ya fi komai bani tsoro shine in yi taimakekeniya akan wani abin da zai zamo saɓan Allah. Duk abin da cikin shi za a saba, akwai saɓan Allah, akwai gayyato zunubi, to ni fa bana yarda da shiga cikin hidiman wannan hidiman. Kuma kowa ina haka nake, haka nake a mu'amala da abokai, haka nake a mu'amala a cikin family, haka nake a cikin gidana, haka nake a hidiman addini, haka nake a ko'ina. In dai har abu zai iya jawo laifi, to ni ba za in sa gudumawan komai a ciki ba, ban yadda da haka ba. Su masu ɗauka ban taɓa ce musu ku ɗauki karatun wane kar ku ɗauki na wane ba, ban kuma taɓa ce musu iya karatu na za su ɗauka ba. Amma wala Allah sun fahimci abu mai kama da haka yasa suka takaitar akan haka. So ban taɓa faɗa ba, amma a yau zan jaddada. Ni ba zan sai wani abu da sunan yaɗa karatu a yaɗa karatun wanda ban aminta da abin da yake karantarwa ba. Idan na san ba za ka faɗa abu ba sai kana da hujja a littafi, to ba ni da kes, ko kana da fahimta da ni ko baka da fahimta da ni, za a ɗauki karatunka da abin da na saya. Na yadda in sa kai ba bincike, to duk yadda muke, ko kai ne ɗan kafi kowa ban baɗa a kaina, to ba zan yadda a sa karatunka da kayan da na saya ko na sa gudumawa a ciki da yadda na ba da a yi ba. Sai dai me yi in ya je ya ɗauka kuma oho, abin da ka faɗa na ɓarna ba tare da kayi bincike ba, ɓarnan da aka ɗora mutane a kai da kai da shi kuka yi zunubi, ni ba da yadda na ba, ba da yawuna ba. Domin akwai abin da ina faɗa mana, akwai abin da mutum yakan yi akan kira shi kuskure, shine ka je ka yi bincike, ka duba karatu kafin ka zo ka gabatar, sai a samu kuskure, tuntuɓan fahimta daban, rashin dubawa da rashin ilimi kuma daban. Ina fata an fahimta. Baka duba matsalan ba, ko ba kai dama baka da masaniya akan wannan ɓangaren, sannan ka zo ka hau kanta ka isar da saƙo a kanta, duk abin da ka faɗa na ba daidai ba laifi kai, domin ganganci ka aikata, domin kai ba ahalin yin magana akan abin ba ne. Amma a'a, ka yi karanta shi a gaban malami, yanzu ka zo da ka karantar, ka sake yin bincike a kai, to idan aka samu tuntuɓe a kai sunan shi shine kuskure. Amma baka yi bincike na ilimi a kai ba ka zo ka isar, duk abin da ka faɗa na ba daidai ba sunansa ganganci. Ina fata an fahimta. So to wannan shine fahimta na, kuma ita ce matsayata. Da haka ni ban taɓa ce musu ku ɗauki karatun wane ko kar ku ɗauka ba. Amma a yau na faɗi matsayata da waɗanda ake samun su, don akwai wanda suka yi ta samu na akan ana kunkune, akan ana abin, ana ƙorafi, ana meye, ban taɓa cewa komai ba tun sama da shekara guda. Amma yau kun ji wannan ita ce matsayata akan wannan. Wannan shine fahimta na. Kuma da yawa in kuna bibiyan malamai da suke da 'yan midiyan su, da ku ga yawanci tsarin da suke yi, kayan midiyan su karatukan su ake tallatawa. Wani za ka samu a masallacinsa akwai mutanen da suke karanta ta'alim da yawa, amma ba za ka taɓa ganin an sa karatun wani a cikin wanda suke ta'alim a masallacin ba sai nashi. Wala Allah sai ka samu in mutum sun kai uku ko huɗu ko biyar suna yi, mai yiwuwa ka ga bayan shi bai wuce mutum ɗaya ne ko biyu kaɗai ake saka nasu ba. Kowa abin da yake taka tsantsan shine kada ka zamo cikin mutanen da suka aka yada abu na ba daidai ba tare da kai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana.
Allah ta'ala muke roƙo ya karɓi ayyukanmu, ya sanya mana a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Allah ya ba mu ikon shuka alkhairi kafin mutuwan yunwa da yake fuskantar waɗansu daga cikinmu. Allah Maɗaukakin sarki ya kaɗe mana dukkanin fitinan da damuna take zuwa da shi na iska da tsawa da ruwan da zai fi ƙarfin mutane da kuma irin ruwan da zai zo ya yi ƙaranci ya jawo mutane asara. Duka muna neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga irin waɗannan jarabawa ɗin baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.